Makarantansu zai kasance ranar 7 ga watan 11, ina ga haka ne ta rubuta ta tambaye ni. Ya za ta ce da Turanci? Wato waliman makarantarmu ranar 7 ga watan 11, abin ta faɗa min kenan. So ya za ka putting na wannan abubuwan da ta rubuta Turanci? To kafin in rubuta ainihin abin da ake nufi da hakan, akwai wani abu ɗaya da nake so ku gane. Ni ma ina buƙatar taimakon ku a wannan. Fasaran walima da Turanci, ni dai a inda na sani shine walima yana nufin party. Haka ne na gani. Walima party ne. Kun gane ko? Kun san akwai wani abu ɗaya da muke fasara shi based on abin da yake faruwa. Duk wanda kace mishi party a nan, sai ya dinga gani kaman guri ne ko kuma abu ne na banza ko kuma makamancin haka. To amma technically party da kuke ganin shi, abin da ya sa muke ganin shi abu mara kyau yawanci sabida irin yanda al'ada ya canja abin ne. Yanzu ka ce mutum mu je party ko mu je party, yana nufin za ku je wani guri ne wanda za a yi shagali, amma majority abin da yake faruwa shine shagali wanda ya saɓa ma addini. Kun gane? So amma in ka ce mu je walima, wato in ka ji an ce ma waliman, automatically yana nufin guri ne wanda za a je, shi ɗin ma gurin fa za a je a yi shagali ne, a yi a ci abinci, a yi da sauransu, dama ma'anan shi kenan. So in this case baran ma using ma party ba a cikin Turanci na, saboda a madadin ka dinga ce party, kawai ka ce waliman abunka. So mutum bai gane me ma'anan shi ba, ka fasara mishi me ake nufi da walima. Mu bar shi kawai a inda yake da Larabcin shi. So yanzu ina so in faɗa mana yadda za ka ce walimar makarantar mu rana kaza da kaza ne. A sawwaƙe za ka ce ko da ki ce our school walima, ba sai ka ce party ba, will be on, misali kamar yadda ta bada date, 7, 7 November 2024. Date nasu kenan. In ta ga wannan bidiyon ta san abin da nake nufi. So our school walima will be on 7 November 2024. Yana nufin walimar makarantarmu zai kasance ranar 7 ga watan 11 hijira ai 2024. So wannan shine abin da yake nufi. As simple as that. Ba sai ka ce our school party ba, amma ka ce our school party ma ka yi daidai. Din walima a ci a sha ne a ji daɗi. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Da fatan na ansa wannan tambaya. Thank you very much.